Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da kasance a cikin wannan lokaci. Kamar yadda muka saba, yau mun zo muku da wani update akan Shiba Inu SHIB token, wanda gaskiya yake da matuƙar muhimmanci, domin akwai yiwuwar cewa SHIB zai ƙara ɗagawa a wannan lokacin. Wanda idan ba ku manta ba, a irin shekarar da ta gabata, a daidai wannan lokacin, 'yan watannin nan na ƙarshen shekara, idan muka duba za mu ga Shiba Inu a wannan lokacin ya ɗaga ya tashi sosai, inda ya kai sama da 100s ko kuma 1000, kimanin 1000s. Ga duk mai bibiyar wannan harka ya san cewa idan muka koma baya shekara yanzu, an samu tashi na coins da yawa, musamman daga cikin shitcoin, musamman Shiba Inu, wanda a iya wannan lokacin ne ya dinga wannan tashin, ya tafi kusan 1000s times 1000 kenan farashinsa. So akwai abin da yake faruwa a wannan lokacin, domin kuwa akwai waɗanda suke zuwa suke siyan wannan coin ɗin da yawa, waɗanda ake ce musu whale. Domin ko a satin nan 28 ga watan September, satukan da suka wuce, watan da ya gabata, akwai wani whale wanda ya siyi kimanin shi wannan Shiba Inu ɗin guda tiriliyan 1, ya ƙara deposit ɗinsa a cikin wallet ɗinsa, wanda wallet ɗinsa sai ke dama akwai already guda miliyan 1. Kun ga ya kama miliyan guda tiriliyan 1, kai ya kama tiriliyan 2. So wannan farashin ɗin wannan token ɗin da ya siya aƙalla ya kai dala miliyan 11, kuma ya yi deposit ɗinsa ya kulle shi a cikin wallet ɗinsa. So duk da cewa Shiba Inu ya haɗu da ƙalubale kwanaki, whale suna siya da token ɗinsu, to amma yanzu gaskiya sun dawo suna siya, kuma wannan shine ke nuna green light ɗin cewa akwai alamun Shiba Inu nan gaba insha Allahu zai ɗaga kafin wannan shekarar ta fita. Saboda haka baya ga wannan whale ɗin da ya siya ma, akwai wani whale ɗin shi ma wanda watan duk da ya gabata yake siyan, shi ma ya siya aƙalla guda biliyan 500, inda ya wannan ɗinsa ya ƙona shi, ya siyi kimanin guda biliyan 500 ya ƙona. Sannan kuma baya ga haka, shi kansa Shiba Inu ɗin idan muka duba har yanzu yana nan da darajarsa, saboda me? Yanzu haka shine coin na 12 mafi value da daraja a cikin cryptocurrency, kuma yake da market cap kimanin a dala biliyan 6. Kun ga yana da market cap da yawa. Sannan kuma baya ga haka, wanda yake circulation ma yanzu haka ya kai kimanin biliyan 500 da miliyan 49. So wannan yake nuna cewa akwai wannan gaba ya ƙara ɗagawa. Sannan kuma baya ga haka, kowa ya san CEO na Ethereum wanda ake cewa Vitalik Buterin, shi kansa ya siyi, akwai raɗe-raɗin da yake cewa ya siyi wannan Shiba Inu ɗin, ya je ya yi a wannan ɗinsa, ya yi kyautarsa, aƙalla ya siyi na dala miliyan 10. Kun ga kuwa dala miliyan 10 aƙalla ya kusa kai kimanin shi ma guda tiriliyan 1, inda ya je ya ba da donation ɗinsa duk domin da ya tallafa wannan coin ɗin ya dawo da tagomashinsa. Sannan kuma baya ga haka, akwai irin shirye-shirye su kansu da masu block, masu CEO na su team na SHIB ɗin nan suke yi, wanda zai ƙara ɗaga wannan token ɗin domin ya zama na cewa ya yi regaining ɗin value ɗinsa, ya dawo da darajarsa. So insha Allah wanda akwai masu bincike da harkar crypto da suke cewa lallai mutum ya yi ƙoƙari ko da miliyan 1 ne, ya yi ƙoƙari ya ajiye shi a cikin wallet ɗinsa, saboda nan gaba insha Allah akwai yiwuwar ya ɗaga. Saboda haka wannan shine dai update akan wannan Shiba Inu ɗin. Insha Allah za mu ƙara zuwa muku da wani update shi ma, wanda suna nan suna ta shirye-shirye game da fito da harkar gyama-gyamai a cikin blockchain ɗin nasu, wanda zai taimaka shi ma ya ƙara bashi da value. Saboda haka ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode da irin yadda kuke kasancewa tare da mu. Sai anjima.